A jihar Zamfara, 'yan bindiga sun kashe wasu mutum 38 ta hanyar yi musu yankan rago, daga cikin mutum 56 da suka yi garkuwa da su, sakamakon gaza biyan kuɗin fansa da 'yan bindigar suka nema. Mutanen da aka kashe ɗin sun kasance 'yan ƙauyen Banga da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Shugaban ƙaramar hukumar, Mannir Haidara Ƙaura, wanda ya shaidawa BBC yadda lamarin ya faru ya ce, yawancin waɗanda aka yi wa yankan ragon matasa ne. Bayanai da muka samu shi ne sun yi musu yankan rago ne, abin da ya faru shi ne 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa, kuma an harhaɗa an kai musu kamar yadda suka nema, inda kuma suka saki mutane 18 da suka haɗa da mata 17 da ƙaramin yaro guda ɗaya a ranar Asabar, inji Haidara. Kimanin watanni 4 ne dai 'yan fashin dajin suka farwa ƙauyen Banga da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar ta Zamfara, inda suka yi garkuwa da mutane 56. Bayanan da suka zo mana shi ne 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa na Naira miliyan 50 kuma an ba su, amma duk da haka suka zaɓi kashe mutum 38. Su suka san dalilin kashe su, mutane ne da ba su da tunani, da ba su da hankali, sun manta 'yan uwansu ne suke kashewa, kuma za mu haɗu a gaban Allah. Shugaban ƙaramar hukumar ya kuma ƙara da cewa kawo yanzu mutum 16 da suka dawo da su a ranar Asabar na asibiti inda ake kula da lafiyarsu, inda gawar su kuma mutum 38 da aka kashe na wurin 'yan bindiga kamar yadda suka saba, ba sa bayar da ita. Dangane kuma da abin da ya shafi jami'an tsaro a yankin Mannir Haidara Ƙaura ya ce duk da wasu wurare yana jin labarin irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi, amma a yankinsa lamarin ya sha bamban. Alhaƙiƙanin gaskiya jami'an tsaro ba sa ba mu irin tallafin da ya kamata su rinƙa ba mu daga ɓangarensu, ba ma samu, illa dai askarawa na jihar Zamfara su ne kawai suke taimakon mu. Jami'an tsaron Najeriya dai musamman sojoji sun sha musanta zarge-zargen da ake yi musu na rashin kawo ɗauki wuraren hare-hare, inda suke cewa jami'an ne ba sa sanar da su da wuri, sannan mafi yawancin lokuta mutane ba su san irin ƙoƙarin da suke yi ba.